Ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya rayar da mu zuwa wannan yini na 22 ga watan 7, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1440 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan 3 shekara ta 2019 miladiyya. Hudu a yau za ta yi magana ne game da watan da muke ciki, wanda gashi ya zo ƙarshe, wato watan Rajab, da kuma bidi'o'in da mutane suka ƙago suke aikatawa a cikin watan. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai muke gode ma, shi kaɗai muke neman taimakon shi, kuma shi kaɗai muke neman gafaran shi. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Na shaida lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da tafarki fari wanda babu bambanci tsakanin daren shi da yinin shi. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoron Allah. Kar mutum ya sake mutuwa ta zo mushi face yana mai miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku mutane, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wanda shine abin bautanmu, wanda ya halicce mu da gare guda ɗaya, shine Annabi Adam. Sannan ya halitta ma wannan ran mace, wato ita ce Hawwa'u. Sannan ta hanyarsa ya yada mazaje da mataye ga baki ɗaya a cikin duniyan nan. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. In za ku yi magana, ku faɗi magana kyakkyawa, magana mai kyau. In kuka yi haka, Allah Maɗaukakin sarki zai gyara muku ayyukanku, sannan ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki da manzansa da'a, hakika ya samu rabo, rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, mu sani lalle mafi kyakkyawan zance, mafi gaskiyan zance da magana ita ce Ƙur'ani, shine littafin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma sannan mafi kyawun shiriya shine shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wata shiriya a wajen ta Annabi sallallahu alaihi wasallama to bata ce. Sannan mu sani mafi sharrin al'amari shine al'amarin da aka kirkiro shi, aka cusa shi a cikin addini alhali baya ciki. Mu sani dukkan kirkirarrun al'amura ana kiransu bid'a, sannan dukkan bid'a kuma bata ne, sannan dukkan bata yana kai mutum zuwa ga wuta ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Bayan haka, ya ku bayan Allah masu girma, masu karamci, mu sani lallai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana yi masa da'a. Dole ne, wajibi ne akan mu ma Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Sannan ya wajabta mana yi ma a ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu haƙƙoƙi akan bayinsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya a cikin wannan haƙƙoƙi. Wanda in muka koma hadisin Mu'azu bin Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi akan jaki, ya mai wannan tambaya shi: ya kai Mu'azu, ko ka san haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan mutane da kuma haƙƙin mutane bayi akan Allah Maɗaukakin sarki? Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya ce: a'a, Allah da manzansa su ne suka fi sani. Ce to haƙƙin Allah akan bayi shine kada su sake su yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki, kar ka sake ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Kuma ya tattaro dukkan dangin shirka, ƙaramar shirka da babban shirka, bayyinanniyar shirka da kuma ɓoyayya. Sannan haƙƙin kuma bayi akan Allah Maɗaukakin sarki shine Allah ya yi alkawari ba zai azabtar da wanda bai yi shirka da shi da wani abu ba. Har a lokacin Mu'azu bin Jabal, saboda farin cikin wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da shi, ya ce: ya manzon Allah, ba zan ma mutane bishara ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: a'a, kakkai musu bishara, za su dogara akan haka sai su daina aiki. To wannan shine haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a bauta mishi shi kaɗai, ka ai tarayya da kowa tare da shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana wani haƙƙi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda haƙƙin na Annabi ne kawai. Kenan ba za ka ɗauki haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sannan ba za ka ɗauki haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka bai wa Allah Maɗaukakin sarki ba. In kai haka, kayi kuskure. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi ake girmamawa, ƙololuwan girmamawa, sai wanda ya biyo shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana yin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma ya sanya shi haƙƙi ne wanda babu wanda yake tarayya tare da wannan haƙƙin. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ba wanda yake tarayya a cikin haƙƙin shi, to haka haƙƙin da ya ɗora mana mu baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani ɗaya daga cikin halittu wanda yake tarayya da wannan haƙƙin. Ba wani wanda ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanmu shine mu so shi, mu mushi biyayya, mu bi shi, mu hannu akan abin da ya hana mu, sannan mu bi abin da ya ce mu bi, sannan da girmama shi da karrama shi, ba tare da wuce iyaka ba, ba tare da yin sakaci ba. Me ba tare da wuce iyaka ba? Kar ka ɗauko haƙƙin Allah ka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta a kanmu kuma ya hukunta a kanmu shine san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan san Allah Maɗaukakin sarki sai san manzo sallallahu alaihi wasallama. San Annabi kuma yana bayyanuwa ne ta hanyar nisantan abin da annabin ya hana. Mu ga ka nisance shi, sai mu yadda kana son Annabi, kai masoyin manzo ne. Idan muka ga kana aikata irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, amma kana da awa a baki cewa kai kana son manzo sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba so ba ne, so ne kawai na baki. To son Annabi shine mu ga ka nisanci abin da ya ce a bari. Kuma hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu ya hana mu bin bidi'a. Bidi'a shine ka kirkiro wani abu wanda babu baka da magabaci akan abun. Ka kirkiro wani abin da babu wanda ya gabace ka akan wannan abun, kuma ka sanya mushi wani lada na musamman, ka mai da shi wata ibada mai girma. In kai haka, shi ake kira bid'a a cikin addini. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kuma wa'innan sahabban da Annabi ya nuni da su ya ce ai koyi da su, shiryayyu ne masu shiryantarwa, ba su yi ba. Sauran sahabbai da sauran magabata na ƙwarai ba su yi ba. Sai mu ga yanzu kai ka ɗauko shi haka, sanya mushi lada na musamman, ka ce a yi wannan aikin, to sai a kira wannan aikin bidi'a, saboda baka da wani magabaci, a ba Allah ba ne ya umarce ka, ba manzo ba ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan ba a samu daga ijma'in malamai cewa wannan abun ibada ba ne. To san Annabi shine nisantan bid'a, muga kana nisantan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Yana daga cikin bid'a abin da mutane suka kirkiro a yau na keɓance wannan wata mai albarka da muke ciki, shine watan 7 na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato watan Rajab, da yin wasu azumummuka keɓantattu wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba ne ya ce a yi. Har ana sa mushi suna ma azumin tsofaffi. Azumin tsofaffi, wanda a cikin addinin Musulunci babu wani azumi na tsofaffi. Abinda ma muka sani, azumin da yake rukuni ne ma daga cikin rukunan Musulunci, wanda in baka yadda da shi ba ma imaninka yana rawa. Yana daga cikin arkanul Islam guda 5. Aka ce tsoho in ba zai iya ba zai ajiye ya ciyar. Akwai tsohon da ma shi zai faɗi a kan shi ma ba ciyarwan ba rama azumin, amma kuma kawai sai mutum ya kirkiro wani azumi ya ce wannan kawai na tsofaffi ne. To ashe a hankalce ma ba zai yiwu ba. Ya za a yi wanda wancan Ramadana ne rukuni ne daga cikin rukunan Musulunci, a ce wanda ba zai iya ba daga cikin tsofaffi an ɗauke mashi zai ciyar, wanda kuma hankalin shi ma ya gushe daga cikin tsofaffin, babu ciyarwan babu ramuwan duka. To kuma sai a ɗauko wani a ce shi ne wajibi, wannan shi ne azumin tsofaffi. Ashe wannan akaliyan a hankalce ma in aka auna wannan ya riga ya faɗi. To watan Rajab babu wani azumi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai Annabi ya yi azumin tsofaffi, babu shi. Babu wata sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance a cikin wannan watan. Ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili wanda Allah ya saukar akan yin wani azumi keɓantacce ko kuma wata sallah keɓantacciya. Bal masu yin haka ma ba abin da ya rage a gare su sai dai kawai bid'a da kuma wahala da kuma saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma menene hukuncin wanda ya saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam? Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana cikin suratul Nisa'i, duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, sannan ya bi hanya ba hanyar muminai ba. Su waye muminai? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka bi hanya ba irin tasu ba, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya mana ishara akan koyi da su. Allah ya ce to za mu jibintar da shi zuwa ga abin da ya jibinta, za mu kai shi zuwa ga abin da yake so, amma fa kuma ƙarshen ba zai yi kyau ba. Allah ya ce wa nuslihi jahannam, da ƙarshe kuma za mu jefa shi wutan jahannama.
Ila wani zai ce me yasa? Saboda ai aikinka ba za a auna ba, ba za a auna aikinka ba ne ba maran tashin kiyama, saboda bai dace da abin da annabinka ya zo da shi ba. Don haka aikinka ya zama haba'an manthura, ƙura ne kawai shekakkiya, ba za a auna shi ba kwata-kwata. Allah da kanshi ya faɗa, ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce ba zan nuna muku wanda suka yi asaran ayyukansu ba, su ne wanda suke ta tsammanin a nan duniya suna bautan Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma aikinsu ɓatacce ne. A ƙarshe Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za ma mu auna aikinsu ba kwata-kwata. Allah ya ce babu sikelin da za mu ajiye don ya auna ayyukansu, don aikinsu ya saba ma aikin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Ya sanya mata lada ko ya sanya mata wani ibada, yana wahalar da kanshi ne, yana saba ma manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To kuma sai aka ce wa nuslihi jahannam, ƙarshen shi shine wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Kuma Allah da kanshi ya ce tur da irin wannan makoma, makoma ta munana. Sai babban malamin nan Ibn Usaimin rahimahullahu, Allah ya ji kanshi, yake cewa dukkan hadisan da aka rawaito game da falalan yin salloli a cikin Rajab ko yin azumi a cikin wannan wata na Rajab, dukkan su hadisai ne da'ifai. Da'ifancin ma raunin ma ya kai makura, kai malamai ma da yawa sun tafi akan hadisai ne na ƙarya, maudu'ai. Shine a ƙirƙiro hadisi a jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mafi girman laifi shine kai ma Allah madaukakin sarki ƙarya, wanda ke bin shi kuma kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi mutawatir yana gaya mana man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, a wani ruwayan duk wanda ya kirkiro wani labari, wata magana ya jingina ta zuwa gare ni alhali ba ni na faɗa ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to tun kafin ya mutu in dai bai tuba ba to ya tanaji wajen zaman shi a cikin wuta. Ashe yi ma Annabi ƙarya ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa kafin kai ibada ka bincika wannan ibadar ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bata inganta ba. Kar ka damu da cewa ai azumi ne, to ya za a ce azumi babu kyau, ai sallah ne, ya za a ce sallan babu kyau. To a inda Allah madaukakin sarki ya ga dama sai ya sauko Qur'anin kawai, ba zai sauko wanda zai koya maka ba, amma sai ya aiko manzo. Manzon nan kuma shine wanda zai koya maka ibadan da kake yi, shine zai koya maka yadda za ka yi azumi, zai koya maka yadda za ka yi sallah. Kuma har ya zo ya tafi bai shar'anta maka yin azumi a cikin Rajab ba ko yin wata nafila a cikin Rajab. To wannan ya saba ma koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne na ƙarya, ƙarya aka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wanda yake ma Annabi ƙarya ya tanaji wajen zaman shi a cikin wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Bai halatta ga wani ɗaya daga cikin mutane ya yi riko da wannan hadisan ya dogara da su a matsayin zai yi ibada. Sannan baya halatta ga wani ya keɓance watan Rajab da wani azumi ko wata sallah, wanda dukkan wannan bid'a ne, ya saba ma koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo ya gaya mana dukkan bid'a bata ne, kuma dukkan bata yakan kai mutum zuwa ga wuta. Haka nan akwai na hadisi da yake ta yawo tsakanin mutane, har ana tuttura shi a social media, ce wai Allah madaukakin sarki ya mana albarka a cikin Rajab da Sha'aban sannan ya kai mu Ramadan. Hadisi ne ake turawa. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne munkar, hadisi ne wanda yake mai rauni, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. In ko bai inganta ba, ashe bai kamata ka tura shi ba. Da wasu hadisai da dama wanda lokaci ba zai ba da ambato su ba, wai in kai ma mutum bishara da zuwan watan Ramadan a cikin watan Rajab ɗin sai kai mai bishara, shikenan Allah zai haramta maka shiga wuta. Duk wannan hadisai ne wanda ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan yana daga cikin bidi'o'in da al'umma suka kirkiro suka sanya a cikin wannan wata din. Sannan lallai watan Rajab da muke gani, Allah Maɗaukakin sarki ko manzansa ba su keɓance shi da wata sallah ba a farkon Juma'a. Akwai sallah ta musamman da ake a farkon Juma'a ta wannan wata na Rajab ɗin. To wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka akwai wasu azumummuka keɓantattu da ake yi, akwai salloli da ake yi keɓantattu da surori keɓantattu da ake karantawa. Wannan shi ma duka bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan baya halatta ga wani ɗaya daga cikin mutane ya keɓance wani yini da ibada Face sai ya samu nassi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, Ƙur'ani ne ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka keɓe wani lokaci ko ka keɓe wani wuri da ibada wanda ba Allah da manzon shi ba ne suka keɓance wannan wurin da wannan bautan. Sannan mu sani cewa lallai mu fa masu yin bauta ne, ba masu ƙirƙiro shari'a ba ne. Mu masu bauta ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a matsayin masu yin bauta a gare shi, ba masu ƙirƙiro shari'a ba. Sannan ita wannan bautan ba a yin ta da son zuciya, ba a yin ta da wannan abin ya mun daɗi, ba a yin ta da ina da lokaci bari in yi kaza. A'a, abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi biyayya, mu saurara ga umarnin Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu aikata duk abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzo suka yi umarni da shi, sannan mu nisanci duk abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka ce mu nisanta. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana gargaɗi akan bid'a, to lallai wajibi ne mu nisanci kirkirarrun al'amura. Sannan mu ba mu isa ba mu kirkiro wata ibada mu shar'anta ma kanmu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ƙalubanci mushrikai, ya ƙalubalance su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, ana saukar da Ƙur'ani amma har yanzu suna bautan wani abu daban, suna bautan gumaka, suna kirkire-kirkire na bauta. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Wai masu kirkire-kirkire a cikin addini, masu kirkiro ibada wanda bata da asali, ba daga wurin Allah da manzon shi ba ne, suna da wani ne, wani Allahn daban wanda suka sanya shi abokin tarayya ga Allah Maɗaukakin sarki, shine yake kirkiro musu wata ibada ko wani addini wanda ba Allah ba ne ya izini a yi. Kaga wannan tambaya ne ga Allah Maɗaukakin sarki yayi ma al'umma, a tambaye su masu kirkiro bid'a suna da wani abokin tarayya ne ko kuma wani Allahn daban wanda yake shar'anta musu abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama ba su shar'anta ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bai yi izini da a yi wannan abun ba. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Watan Rajab wata ne mai girma, wata ne mai falala, yana daga cikin watanni na hijira, wanda kuma yana daga cikin watanni masu alfarma. Watanni masu alfarman nan guda huɗu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zidda jini a ciki, ya haramta yaƙi, ya haramta munanan ayyuka, ya haramta dukkan abin da yake kaba'ir ne da saga'ir, duk laifuffukan da ka sani Allah ya haramta, to sun fi girma in ka yi su a cikin wa'innan watanni guda huɗu. Shine Rajab, sai can kuma akwai Zulqada, Zulhijja da Muharram. Hudu ne dama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, lallai adadin watanni a wurin Allah Maɗaukakin sarki watanni ne guda 12, shine daga Muharram zuwa Zulhijja. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai ya halicci wa'innan watannin suna nan. Daga cikin su kuma sai ya ce akwai guda huɗu masu alfarma. Allah Maɗaukakin sarki ya kira su masu alfarma ne saboda an hana zubar da jini a ciki, an hana yaƙi a ciki, an hana dukkan wasu laifuffuka a cikin shi. Allah ya ce wannan shine addini miƙaƙƙe, kada ku sake ku zalunci kawunanku a cikin wannan watannin. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana kenan. To ashe watan Rajab wata ne mai falala, wata ne mai girma, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san watan, ya rayu a cikin watan, amma bai yi umarni da ai wata sallah keɓantacciya ba, bai yi umarni da ai wani azumi keɓantacce ba. Hakika malamai sun yi mana bayani game da yaɗuwan bidi'o'i tsakanin mutane a cikin wannan wata na Rajab, kamar abubuwa masu zuwa. Kaɗan daga cikin bidi'o'in da aka ƙirƙiro shine yin umara a cikin wannan wata na Rajab. Babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi umara a cikin watan Rajab kuma ya ce a yi umara a cikin watan Rajab akwai falala, babu shi. Yana daga cikin bid'an da ya yaɗu tsakanin mutane keɓance wannan wata na Rajab da yin umara ta musamman, tare da riya cewa, ƙudurta cewa, dogaro akan cewa yin umara a cikin wannan wata na Rajab yana da falala akan sauran watanni. Wannan ba shi da asali. Sai abu na biyu, sallah da ake yi, salloli na nafila wanda suke kiransu salatun raga'ib, salloli masu romo-romo wanda in ka yi su akwai lada.
Shi yasa Imamu Suyuti a cikin littafin shi Al-La'ali al-Masnu'a fi Ahadith al-Mawdu'a duk ya kawo su hadda surorin da ake karantawa. Zaka karanta wasu surori a cikin wata sallah dare ɗaya kuma a baka ladan annabi. Ai wannan ma a hankali ba zai ɗauka ba. Ladan annabi fa za a baka in kai wannan sallolin a dare ɗaya kuma. To shi yasa suke kiranta sallah mai romo-romo, wanda in kai shi kenan. Hakika wasu sashi na masu kirkiro hadisan ƙarya su jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kirkiro wannan hadisai na wa'annan sallolin a farkon yini na watan Rajab da farkon Juma'a na watan Rajab da wasu kuma darare daga cikin dararen da suke cikin watan Rajab. Shi yasa Imamun Nawawi rahimahullah yake cewa lalle wannan bidi'a ce, bidi'a ma abin kyama. Sannan ayyukan da ake aikatawa a ciki ma bidi'a ne, wanda wajibi ne mutum mumini mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawar da kai daga wannan bidi'o'in. Sannan duk wanda ya ga yana aikatawa ya mai inkari, ya sanar da shi cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan sallolin ba. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, yake cewa lalle wannan sallah da aka kirkiro a cikin watan Rajab biɗa ce da ittifaqin manya-manyan malaman nan. Kaga kenan ba yanzu ba ne, ba kirkirowa aka yi aka ce haramun ba ko biɗa ba ne. A'a, Imamu Malik ma ya faɗa rahimahullah, Imamu Shafi'i ya faɗa, Imamu Abu Hanifa ya faɗa, Imamu Thauri ya faɗa, Imamu Auza'i, wanda wa'innan malaman su ake ji da su a duniyar musulunci da duniyar sunna. To sun ce wannan biɗa ne. Ashe ko wanda yake yi yana cikin hatsari kenan. Sai abu na gaba shine yin biki na musamman game da cewa wai lalle a cikin wannan wata ne na Rajab aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To babu dalili, wata aya ko wani hadisi da ya nuna cewa a wannan watan ne aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai sun keɓance daren ma, suka ce daren 27, daren 27 na wannan watan. To hakika baya halatta mumini ya keɓance wata ibada daga cikin ibadu ko wani biki daga cikin bukukuwa har ya dinga bayyana farin cikin shi da murnan shi a ciki, wanda ba Allah ba ne da manzo sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni da haka. Ta yanda hakan bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sannan ba a samu sahabbai sun yi ba, sannan magabata na ƙwarai duk ba su yi wannan ba. Sai abu na gaba shine ziyarar makabartu. Sun keɓance falala na musamman game da duk wanda yake ziyarar makabarta a cikin wannan wata na Rajab, wanda mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana ziyarar makabarta ba sai a watan Rajab ba, a kowane wata. Sanda aka ce ka aje shine ranan Idi, ranan farin ciki ne, ba a zuwa ziyara makabarta ranan Idi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ranakun ne ya ce ranan idin mu, ranan murna da farin ciki. Amma in banda wannan ba inda aka keɓance aka ce kakka je ziyara a makabarta. To su suna keɓanta watan Rajab ne da wani lada da falala na musamman akan sauran watanni. Wannan bidi'a ne, ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai yanke-yanke da ake yi, shi ma haka a wannan wata na Rajab akan karanta Qur'ani a yanka, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka tun yana raye. Lokacin ya ce aikin jahiliya ne, su suke girmama watan Rajab tun a zamanin jahiliya ta hanyar yin yanka da yin bukukuwa. Wannan al'ada ne daga cikin al'ada na jahiliya da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo sai ya hana wannan al'adu. To amma har yanzu a cikin musulmai akwai masu yin irin wannan. Sai abu na biyar shine yin sadaka ta musamman a cikin wannan wata na Rajab din. Bai halatta mutum ya keɓance wannan wata na Rajab da wata sadaka ayyananniya keɓantacciya. Sadaka ta halatta a kowane lokaci, ba wani lokaci da addinin musulunci ya keɓance ya ce wannan shine lokacin sadaka. Ya halatta kai sadaka a kowane lokaci. Sannan ka dogara da wa'innan hadisai na ƙarya cewa sadaka a wannan wata na Rajab tana da falala ta musamman akan sauran watanni, wannan kuskure ne, bai da asali daga wurin manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu sani cewa mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu san cewa lallai fa an wajabta mana yin biyayya da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan da'a da biyayyanka ba zai tabbatu ba har sai ya dace Da wasu abubuwa na shari'a guda shida. Na farko shine a samu sababi. Duk ibadan da za ka yi, a sami meye sababin yin wannan ibada din. Idan ka ɗauko wata ibada ka jingina ta da wani sababi wanda ba a same shi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wannan ibadan sunanta bid'a. Misali, ai akwai azumi a cikin addini, akwai sallah a cikin addini, amma kai da ka ɗauko naka azumin sai ka keɓance shi da Rajab. Kaga ba kai kake keɓance sababi ba, Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi shine suke sa mana sababi na yin bauta. Ko keɓance wannan da wata nafila, tunda dama asali akwai nafila a cikin addini, amma ka ɗauko ta ka keɓance wani zamani ka ce dalilin da yasa zan yi wannan nafilan, nafilan Rajab ce. Kaga sababin da yasa kai nafilan shine watan Rajab. To ina ka samu dalilin keɓance watan Rajab da wannan yin nafilan ko azumi? Idan mutum ya yi azumi ranar Litinin, yana da dalili, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya yi azumi ranar Alhamis, yana da dalili, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Azumin Arfa, azumin kwana 3 duk wata, shine ayyamul bid kenan, 13, 14, 15, kana da dalili daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan akwai sababin yin ibadan kenan. To in aka saba ma wannan ibadan, ba a kiranta ibada, sai dai a kira ta bid'a. To duka wannan janyo hankali ne game da kirkire-kirkiren bid'a a cikin addinin Musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kada ku dinga shiga gaban Allah madaukakin sarki da manzansa. Me ya shiga gaban Allah madaukakin sarki da manzansa? Shine abin da ba su ce a yi ba ka kirkiro ka sanya shi ya zama bauta, ya zama ibada. In azumi kake so ka yi, akwai azumummuka da dama a cikin addinin Musulunci wanda shari'a ta tabbatar, sunna ne, hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. In salloli kake yi, akwai salloli da dama ga sunan daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. In sadaka za ka yi, ga sunan da dama inda aka ce a yi sadaka. In umara za ka je, akwai yanda ake yi. Dukkan wata ibada Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mu haka nan ba, sai da ya koyar mana da ita, kuma ya mana gargaɗi da kada mu bi bid'a. Shi yasa wata rana ya tara sahabbai radiyallahu anhum yake gaya musu, innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin ku, ku sahabbaina, lallai zai ga saɓani mai yawa, zai ga abu, zai yi mamaki, zai ga abubuwa da dama wanda ba addini ba ne sai a shigo da su a ce addini ne. Abin da yake al'ada ne sai a mai da shi a matsayin addini. To Allah maɗaukakin sarki ya ce kada mu sake mu dinga shiga gaban Allah maɗaukakin sarki da manzansa ta hanyar zartar da wani hukunci ko wata ibada wanda ba su suka yi umarni a kai ba. Kuma mu ji tsoron Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa ba mu ikon nisantan bidi'o'i. Allah maɗaukakin sarki ya rayar da mu, ya ɗora muka akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.